Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Mai suna Dike Koki a jihar Bayelsa. Lamarin ya faru ne a safiyar ranar Talata bayan 'yan fashin sun haura katangar asibitin mai suna Diete Koki a jihar Bayelsa. Ɗaya daga cikin likitocin da ke aiki a lokacin da lamarin ya faru, Dr. Okele Audu Mafu, ya shaida manema labarai cewa 'yan fashin sun tisa ƙeyarsa ne bayan ya fito daga duba marasa lafiya. Dr. Audu Mafu ya shaida manema labaran cewa maharan sun kwashe masa dukkan abin da yake da shi da na marasa lafiya da masu jinyarsu. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, daraktan asibitin Dr. Emmanuel Pece PG ya bayyana damuwarsa da abin da ya faru, wanda ya bayyana a matsayin matsalar rashin imani. A cewarsa, hukumar gudanarwar asibitin za ta yi haɗin gwiwa da hukumar lafiya a jihar Bayelsa don kaucewa sake afkuwar hakan a nan gaba. Mai gadin asibitin James Benini ya ce karo na biyu kenan da barayi suka shiga asibitin, inda ya ce a baya an taba shiga aka sace batirin injin janareton asibitin. Kakakin 'yan sandan jihar Bayelsa ASP Asimi Butswat ya ce su dai ba su samu rahoton fashin a asibitin ba. To Allah Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu. Sakamakon matsalar tsaron da ta addabi jihar Katsina, gwamnatin jihar ta haramta zirga-zirgar ababen hawa a hanyar da ta tashi daga Jabiya zuwa Gurbin Ɓaure har sai abin da hali ya yi. Dokar ta kuma shawarci duk masu bin hanyar su yi amfani da hanyar Funtuwa. Wannan dai na kunshe ne cikin wata sabuwar doka da gwamnan jihar Aminu Bello ya sanya wa hannu. Kazalika dokar ta haramta wa motocin haya bin hanyar Kankara zuwa Sheme, amma masu motocin kansu za su iya bin hanyar. Gwamnatin ta kuma haramta wa manyan motoci ɗaukar itace a dukkanin dazukan jihar tare da haramta sayar da dabbobi a kasuwannin ƙananan hukumomin Jibiya, Batsari da Safana da kuma Caranci da Mai Aduwa da Malumfashi, Kafur, Sabuwa, Kankara, Faskari da kuma Ɓaure. Sai kuma garin Ɗan Musa, Dutsen Ma da Kaita. Dokar dai ta fara aiki ne daga ranar Talata 31 ga watan Agustan da ya gabata. Bugu da ƙari, daga yanzu an hana sayar da tsofin babura a kasuwar Caranci. Dokar dai ta sake jaddada hana hawa babur da ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe a ƙananan hukumomin da matsalar rashin tsaro ta fi addaba. Sai dai gwamnatin ta keɓe ma'aikatan lafiya, jami'an tsaro da 'yan jarida da cewa su za su iya yin amfani da babur mai kafa biyu ko mai kafa uku a wuraren da aka kafa dokar. A nan ma, a wani yunkuri na karya lawan 'yan bindiga, gwamnatin jihar Sokoto ta kafa dokar haramta sayar da man fetur a jarkoki a faɗin jihar. Sabuwar dokar da gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya yi ta rufe hanyar Ilela zuwa Isa da kuma sayar da dabbobi a ƙananan hukumomin da ke fama da matsalar tsaro a jihar har sai abin da hali ya yi. Dokar ta haramta goyon mutum fiye da ɗaya akan babur mai kafa biyu ko goyon mutum fiye da biyu a babur mai kafa uku, tare da takaita amfani da babura a jihar. Dokar ta fara aiki nan take daga jiya Laraba 1 ga watan Satumba shekarar da muke ciki, kamar yadda kwamishinan yaɗa labaran jihar Sokoto Isa Bajimi Galadanci ya bayyana a madadin gwamna. An haramta baburan haya aiki daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe a garin Sokoto, amma haramcin zai yi aiki ne daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safiya a ƙananan hukumomin Gada, Goronyo, Gudu, Gwadabawa, Illela, Isa, Kebbe, Sabon Birni, Rabab, Tambuwal, Tangaza, Tureta da kuma Wurno. An ayyana gidajen mai kadai aka amince su sayarwa masu ababen hawa mai na fiye da naira 5,000 a ƙananan hukumomin. An kuma rufe hanyar Isa zuwa Marnono ga masu ababen hawa har sai abin da hali ya yi, saboda haka matafiya da ke bin hanyar za su koma bin hanyar Goronyo zuwa Sabon Birni. An haramta wa manyan motoci da sauran motocin da ke harkar ɗaukar itace daga dazuka a jihar. Gwamna Tambuwal ya kuma haramta sayar da babura na hannu a ƙananan hukumomin. Da yake kira ga mutanen jihar da su kasance masu biyayya ga sabuwar dokar, Tambuwal ya ce an kafa ta ne bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki da suka dace a jihar Sokoto da nufin tabbatar da tsaro da walwalar jama'a da kuma ci gaban harkokin tattalin arzikin ƙasa. To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki cikin wannan al'amari. Mai sauraro.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin